Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Barkanku jama'a da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda za mu kawo muku labarai da ɗumi su. Inda Algeria ta kora dubban 'yanci rani zuwa ƙasar Nijar. 'Yanci ranin sun kai 1,800 ne suka isa garin Agadas da ke arewacin Nijar bayan da mahukuntar Algeria suka tasa ƙeyarsu. Duk da cewa akwai ƙasar ta Nijar a cikin wannan ayari, amma mafi yawansu sun fito ne daga ƙasashen Afirka da ke yankin kudu ta da Sahara, waɗanda suka shiga ƙasar ta Algeria ba bisa ƙa'ida ba. To jama'a, kanin labaran namu kenan. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa ƙasar Algeria ta kora dubban 'yanci rani zuwa ƙasar Nijar. 'Yanci ranin adadinsu ya kai 1,800 suka isa garin Agadas da ke arewacin Nijar bayan da mahukuntar Algeria suka tasa ƙeyarsu. Duk da cewa akwai 'yan ƙasar ta Nijar a cikin wannan ayari, amma mafi yawansu sun fito ne daga ƙasashen Afirka da ke yankin kudu da Sahara, waɗanda suka shiga ƙasar ta Algeria ba bisa ƙa'ida ba. Wasu daga cikin 'yanci ranin sun bayyana irin uƙubar da suka sha a hannun jami'an tsaron Algeria kafin daga bisani a tasa ƙeyarsu zuwa Agadas. Duk da irin matakai daban-daban da hukumomin Nijar ke ɗauka don hana 'yan ƙasar tafiya cirani zuwa wasu ƙasashe, musamman ƙasashen da ke maƙwabtaka da Nijar. Har zuwa yanzu 'yan ƙasar ba su daina ba. Yanzu haka ƙasar ta Algeria ta koro wasu da suka je ƙasar cirani da suka shiga ba bisa ƙa'ida ba a cikin wani yanayi na ƙunci da wahala. Inda wasu daga cikin 'yan Nijar 'yan ciranin sun bayyana irin wahalar da suka sha a hannun jami'an tsaron ƙasar ta Algeria. Jama'a, sai ku biyo mu domin ji daga bakin 'yan ciranin da suka dawo daga ƙasar Algeria.
Duk da irin matakai daban-daban da hukumomin Nijar ke ɗauka don hana 'yan ƙasar tafiya cirani zuwa wasu ƙasashe, musamman ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar, har yanzu 'yan ƙasar ba su daina ba. Yanzu haka dai ƙasar Algeria ta koro wasu da suka je ƙasar cirani da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba a cikin wani yanayi na kunci da wahala. Wasu daga cikin 'yan ciranin sun bayyana irin wahalar da suka sha a hannun jami'an tsaron ƙasar Algeria.
Zuya iya wuya, yanzu kana ga a kohe na taho bulbul, amma da hanyar nan din na bi na rami ana biye da ni a guje ba ta da kariya nan inda suka je suka tara mu, tsakanin da Allah ko takalmi ba wanda suka barwa.
Ni har su mama nai wannan warin na cikin ɗakin da aka samu na fitsari a nan, kashi a nan, a mace ma aka ɗauke ni ma suka ɗauke ni suka kai ni likita. Wallahi gaskiya Alje akai wahala. Da safe suka je suka iske mu, mu sa ba kaya a jikin mu ma.
Askara suka kamo mu, wannan yaran namu ga sanan kayan jikinsu ma ba su suka je suka kamo mu daga mu har yaran mu suka mana kaman wulakanci.
Amma domin Allah domin Annabi a dinga tagaza mana, saboda mazan mu da matan mu gaskiya gaba ɗaya wahala muke hiya. Aiki muka tahi mutunci babu, he wahala, yara ban riguna, matan ma haka, mu ma babu riguna.
Hukumar da ke karɓar 'yanci ranin da aka koro daga wata ƙasa ta ce dukkanin 'yanci ranin da Algeria ta koro kusan 1,800 na samun kulawar da ta dace, ko da yake mafi yawan su na cikin damuwa. Suleiman Isaka, jami'i a hukumar da ke karɓar 'yan Nijar da aka koro daga wata ƙasa.
Zauwa ga da suka yi wurin mutum 1,800, kuma cikin su dai da kwai abin da ake samu kamar kullum, su ne yara, su ne mata, su ne kuma wasu dai can maza daban hakan ga. To wagga bagakin dai ita ce dai babba wadda take kumshe da mata da yara, suna zuwa cikin manyan motoci mai balaguro cikin wannan abin da ba dai yanayi ba ne na kirki dai na yin balaguro mai kullum hakan dai suke zuwa. Kowa ya san da kwai matsala. Ko cikin wanga kakin na zuwa Alger, duk yawancin su mata ne da yara ƙanana wanda suke tafiya can suna barace barace ba. Mai yara zaman tun dai a sama ka duk wanda suke can masu kawo tallahi bisa kan irin wanga ayyukokin tun can ake ba su tallahi.
La'akari da yadda ake samun karuwar 'yanci ranin da ake korowa daga wata ƙasa, hukumar kula da 'yanci rani ta duniya ta bullo da shirin wayar da kawunan 'yanci ranin kan mahimmancin tafiya akan ka'ida.
Cikakken rahoton mu kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma.